Kwambo.
Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban nan mai za mu ka ce ina za mu je?
Bane ne baban ku?
Take time.
To, ku jaka.
‘Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Hada na sha sha sha.
Kuma ku taho.
Ke ko ku koma baya.
To a ɗauka.
Zan ɗauka.
Fura ce kaɗai.
Mu koma maganar mu ta jiya.
Ina jinki.
Baba, kamar yadda na fara gaya maka jiya, Taska ne ya kira ni, ya yi min bayanin duk abin da yake faruwa cikin gidan nan. Baba, ka san har yanzu Baba Magaji yana hannunsu, sun yi kidnapping ɗin shi.
Har yanzu?
Baba, ka san duk abubuwan nan da suke faruwa, Hajiya ne take haɗo su. Ta ɗauko Madaki, sai ta ɗauko wa'annan 'yan iska suka zo a waya a sunan a matsayin 'ya'yanka ne. Kila ma sun zo ne su damfare ka. A yadda Taska ya gaya min, sata ne ma za su yi maka, baba.
Hajiya kenan. Wato har yanzu ta kasa ganewa cewa komin gaggawan mutum baya wuce inuwarsa.
Ai kuwa bata gane ba wallahi.
To shikenan, a wannan karan za ta gane cewa ta yi kuskure. Bata sani ba, duk lalacewan Taska ya fi mun su. Kin ga ba don shi ba yanzu Allah kaɗai ya san me za su mu. Wataƙila ma su hallaka ni.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Ni wani a cikinsu. Wai shi yana cewa Malam Zaidu. Wallahi na tsane shi. Ni fa baba kama yake min da 'yan kidnappers ɗin nan na fim.
Wato kuna so ku ce mu shi Madaki bai san na farka ba kenan.
Ai kuwa baba, in ma ba rashin hankali irin na Madaki ba, ka san yana tunani aljanu sun wanke min ido ba na gane komai. A tunanin shi ni ma na yadda su ɗin wai ba waɗanda nake tunanin ba, kawai suna tunani ni ma irin an rufe min ido ban ma san waye su ba.
Allah ta ni.
Wallahi ba.
Allah wadaran lalacecce. To in ban da rashin basiran Madaki, ko da yake da boka ne. Na taɓa ganin irinsu a Tawa da Togo. Haka suke yaudaran kansu. Tani.
Na'am baba.
Abinda nake so da ke, mu tafi haka. A yanda suke ganin cewa mu ba mu gane su ba, to ya kasance haka ɗin ba mu gane su ɗin ba. Ina wayata?
Azima gashi mai kuwa baba wayan shi.
Ga ta nan.
To mi kamata. Nemo mun namban DPO. Su kuma kamar yadda na ce sai sun raina kansu dukkansu, sai na yi maganinsu. Za su can cewa sun yi kuskure, sai na sa an kama su, an kule su, a musu duka.
Ke za ki gani.
Barka, na gajiya.
Kai, wannan abu bai yi daɗi ba. Wallahi sakacina ne da ban ce ya ankara ba tun farko.
Wallahi ɗan Kwambo ya ban mamaki. Duk da wayewarsa zai ɗau wannan kuɗi masu yawa haka ya ba Madina ajiya.
Ke baki san Madina ba. Ai lokacin muna 'yan mata yara ƙanana shi ɗin na rawan disco a kanmu. Idan ta riski mutum sai.
Sai ta raba shi da dangin shi da 'yan uwan shi baki ɗaya, kuma ta mishi ƙarƙaf. Baki san kirsanta ba ne. A kwana 3 take lalata mutum.
Salamu alaikum. Ina wani, ina kwana, ai, ina kwana.
Lafiya.
Ya gajiya, ya wannan abin da ya faru da mu.
Ya shafe ka dai. Mu me ya shafe mu? Ai kai za a yi wa jaje.
Kada ki ce haka mana. Saboda Allah za ki watsa ma wutar da ke zuciya ta fetur. Ni fa da ku yanzu duk ɗaya ne. Saboda Allah, ko yanzu an talauta ni, eh, fi sabilillahi. Na zan ba ni da komai. Ai da ta shafe ku.
To shikenan. Allah ya sa ka fara ne.
Amin, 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 amin.
To ya aka yi ne? Naga ka zauna ka yi zaman dirshan.
Eh, ai zuwa ne ko da hakan ta faru. Zuwa ne na zuwa akan maganar mu da wannan yarinya Gudidi. Ko?
Tana can yadda ka baro ta. Ai mu jira muke ka kawo mana 2,500,000 da sauran kuɗaɗen da suka hau akai.
Haba sirikata, ai wannan magana ai babu ita. Shi da yanzu da za a dibishin 17 aka zuba suka tafi 'yan sanda neman ya za a ganta. Ko da yake munafuka ce, kile za ka tafi ƙasar nan.
Ai ku babu zance. Ta tsaya a can inda ka baro shi, don ku babu shi a nan.
Ko ni da Gudidi ai duk ɗaya ne ko?
Kai, karfa ka ce min haka. Dama na san baka san wace ce Gudidi ba ko? Duk abin da na ci, kai ma ka amfana. Kullum sai in maka kwalliya, turare, in shafa mai da jambaki, in zo in tsaya kai ta damuna da surutu. Ai wannan ma wani abu ne. Sannan Farida nake maka da wannan ɗaurin ɗan kwalin da nake maka. A ƙarshe ma cewa kai muryata ta fita madana daɗi. Ko ba haka ka ce min ba?
Haba Gudidi, haba Gudidi, ke fa ba kaza bace mai ci ta goge bakinta, ke fa kina fita hankali. Kina jinin ya riga fa ya haɗu haka. Har taɓa yin haka? Ki canza kuɗi da ci, ki ci iya abin da kika gani, amma babu hamdala ba godiya Allah.
Kalle ni da kyau. Kalli ƙwayan idona. Na fi ƙarfin ka raina min hankali.
To duk da haka dai, Hauwa surukata, da Allah a taimaka a ɗaura min auren nan. Daga nan zuwa faɗuwar damuna, yan Allah da ko da kace kaura, wallahi insha Allah zan nemo kuɗin nan in biya komai da komai. Yan Allah ya yarda.
Ina nan da bakinka ka gaya min ka fi shekara wurin 45 kana kaɗa kace kaura ko besfa baka iya siya ba. Shi ne zaka ce min da kuɗin kace kaura zaka haɗa kuɗin auren Gudidi? Tallata shi ka bani guri.
In tashi in fita?
Tashi mana na ce.
Hauwa kore kare, kada Allah kake min kore kare. Dan kare a arziki ta same ni shi kenan. Kafa ki manta kun ci iya abin da kuka ci ba, amma ki ne min kore kare, shikenan. Ba matsala. Kai, kai bari ki ji. Billahi allazi la ilaha in kun isa Allah ya tsine min. Da abin da na kashe a gidan ne sai an ja min da shi. Wallahi sai an biya ni. Ke Gudidi, kar ki sa baki, babu ruwanki a cikin wannan abu. Amma wallahi sai an biya ni. Wallahi sai an biya ni.
Ni kake gaya wa haka?
Iya?
Hiran nawa sannan dare nawa Kudidi ta ɓata a cikin sanyi tana hira da kai. Kai, tunda abin haka ne je ka kai ƙara kawai. A zo a ƙwatan ma kuɗinka.
In yi ki. Da bakinki. Da bakinki. Tab! Da bakinki kika faɗi wannan?
Eh, haka na ce. Ka tashi ka fita malam. Za ka tashi ko sai na rufe ka da duka.
Yi maganin shi anti.
Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Tunda dai kun cuce ni. Kun haɗa baki kun munafince ni. Ai duk wanda ya ce ba za mu je ba shi ma Allah kaka kai shi. Da ke Hawa aljannan da baki san raya sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita Gudidin da ita Madinan, Ubangiji Allah, Allah ka ragargaza min su. Duk wanda ya ci kuɗi na, in dai kuɗi na ne ya ci, ba kuɗin wani ba nawa. Ubangiji Allah ka ƙara ramar da Gudidi, ka ƙara ramar da su mutanen nan da suka ci zarafi na. Wallahi tallahi ba zan ba su haka ba fa.
Wallahi ba ko ina ma sai an ji su. Wallahi ba zan kuma. Allah isa ne fa su yanke wutar gidan nan. Allah sarkin sarauta mai uwa da uba gatan shi Allah, maraya ma gatan shi Allah. Shi wannan lamari gaskiya ne. In dai da akwai cin amana to in ka sato za a sace. Kaga da ni haƙuri gidanmu da ban sato ba an ka sace. Kai, in dai wannan hudda ce, in dai wannan hudda ce ta sata, Allah ya raba mu da karuwan nan. Wasu matan Allah ya biya su, wasu ko sai kai wahala su ɗauka. Yanzu Hawa aljana. Hawa aljana. Ba don munafinci ba a ce yannan ba ku bani ba kya san raya suna annabi. Haba Hawa aljana. Ubangiji Allah hada ki da ciwon gudu daga nan har Fatasko. Kuma Allah in za ya baka ba ya gaya maka za ya baka, Allah in za ya karɓi za gaya maka za ya karɓi. Allah ya yi sani da ku. Hawa aljana har da wani gudidi tsakarya mai ƙiran maraya.
Hajiya, na gaya miki yanzu gaba ɗaya fuskokinsu an canja su, an shafe musu ganin su na da ya da na yanzu. Yanzu ba sa ganin kowa daga ni ɗan ƙwambo sai bazuka sai zuli. Na tabbatar miki, so da ka ki saki zuciyarki, kuɗi zai zo yanzu yanzu nan. Ki ja bakin ki ɗauki me kike so ki yi a miki yanzu, me kike so mi faɗi.
To ai abin da zan faɗa ma daki yana wurinka. Tun farko sai da na ce maka ni na tsorata, mu fita daga gidan nan, mu fita daga gidan nan. Ka ce mini wani a'a, yanzu kai muke saurare. Me za a yi, ya za a yi?
Very good Hajiya, ya wannan yayi kyau sosai. Yanzu abin da nake so Hajiya, a nemo mun ta ne.
Wa?
A gaya mata ina son zan magana da ita.
Ina tani da aka kira ta ranar nan ta zo ta zauna a nan, ina satan kallonta, ina ganin ana magana ta gefen bakinta, ina kallon tana mana murmushin mugunta.
Hajiya kenan. Ai ita ne, ai haka take. Ita kullum a cikin dariya take. Bakinta inda kika san gonar auduga haka take. Kar ki damu da wannan abu. Mutum ne da ko zaginta aka yi ba ta damuwa. Sai ta yi washare da baki ta dariya. Hajiya. Yanzu abin da nake so da ki, a nemo min ta ne kurum, fito mata a mutum garda garda gannan ganta.
Salamu alaikum.
Eh, alaiki salamu.
Ya dan kwambo. Ina kwana?
Eh, A lafiya lau.
An tashi lafiya.
A lafiya lau wallahi. Madalla.
Su bazuka manya. Na ga sai
Allah sarki, har yanzu Allah bai tashi ka haɗa baba ba ko?
Ke dai bari kawai Zuli. Ai baba kam sai addu'a Zuli.
Allah sarki, da na tai da safe ma na ɗan gaishe shi wallahi.
Ya kamata ko ki shiga Zuli. Sha'anin baba kam sai addu'a.
Allah sarki, haka nan na.
Ki ƙwarai kuwa, wallahi kuwa, wallahi.
Me? Oke. Kina ji na ta ni? Ni gani nake rashin lafiya Alhaji ko a samu sassaƙen tsamiya da garahuni a haɗa da kashin doki fari ɗan Sudan. Kin gane ko? A cakuɗa a yamutsa a haɗa shi da tagargade. Ana ɗura Alaji, ni na gaya miki ko sakan biyu ba zai miƙe Allah wallahi.
Anya.
Garu ta shi tas.
Eh, a gwada a gani.
A kina mamaki ne? An fa yi wa abokina a gabana fa da aka ɗura mai fa da ya miƙe. Wallahi ke kiya ce an mai sakiya ne.
Eh, kuma haka ne.
Allah wallahi a getsa aka yi wannan.
Gabana ma an kai.
Wannan haka yake.
Wallahi.
To shikenan sai a gwada ko?
A gwada.
Sai a gwada eh. Gashi ya amma kafin nan ya kamata mu je falon sama.
Eh.
Za mu tattauna ne akan rashin lafiyan baba. Ya kamata mu zauna.
Eh, wannan ta ne kin yi daidai, haka ake son riƙe amana. Akwai maganar mu da ke dama buhu buhu za mu yi ta. Eh, one after the other za mu yi magana da ke.
To bari in shiga daga ciki sai in abin nan sai in taho.
To ko mu je to.
Yawwa.
To ya ka gani ya dan uwan ba ai na yi ƙoƙari ko? Allah nake gaya ma ai ni irin wannan in ta zo kawai haɗo ta nake Allah da surkulle na kawai dai ka ji kaya kaya.
Salamu.
Wa alaikum assalam.
Baba, na gama, na yi magana da su, na ce kana so ka gansu su jira ka falon baya na sama.
Yawwa ta ni da kyau.
Yanzu za ka iya kiran shi. Baba, usur za ka busa mana. Ai za su gane abin da yake faruwa. Ka bari, menene kake so?
Taska nake so.
Ok, bari in kira maka. Alo, Taska.
Ranki daɗe.
Na'am, kana ina?
Gana nan bakin gate.
Ok, bakin baba, ka biyo da shi ta baya su hauro falon sama. Banda surutu.
To shikenan. Ba matsala.
Alhaji, wani abu ne ke faruwa a gidan nan naka ne? Na ga ko ta hanyar ma da ya kamata a shigo da yiwa ta na aka shigo ba. Idan akwai matsala ka gaya min ko su wane ne mai arrestin ɗinsu.
Bari in gaya ma, in dai arrest ne, sai ka cika motanka a gidan nan. Don Allah don annabi ka ci ba. Yarana fa su ne suka je suka rattaba hannu a takardar kamfani, suka kwafi rubutuna da signature ɗina, suka karɓi kuɗi a gun abokin aikina miliyan 100.
Miliyan 100?
Miliyan 100. Miliyan 100.
Kash, amma Alhaji an so a makara. Ya aka yi tuntuni ba a sanar da mu ba.
Ai, ba makara aka yi ba.
Haka ne.
Ai da aka suka aikata wannan naji shine na kife. Ban tashi ba. Sai ce na tashi.
To Alhaji, abin da za a yi, wannan aiki namu ne. Gaba ɗaya zan sa a tarkato yaran nan duk inda kuɗinka suke, ina tabbatar maka da cewa kuɗinka za su dawo.
Yawa, a tattaro yaran nan gaba ki ɗaya. A yi terere a hankali a hankali saboda in samu kuɗi na ya fito.
Zan kawo maka su ko a raye ko a ragargaje ko a karairaye.
Abin da nake so a kawo su da rai nan, su so nan mu ido biyu da su saboda kuɗi na in samu kuɗi na ya fito shikenan. In ya so duk abin da za a je a musu a musu.
Kakka damu, kuɗinka za su zo.
Yawa.
Kuɗinka za su zo insha Allah.
Akwai waɗansu yara a gidan nan.
Na'am.
Waɗanda suka shigo gidan nan domin su damfare ni.
Damfara?
Eh.
Har gida?
Har gidan nan. Ka ji yaran nan fa.
Na'am.
Suka haɗa baki da matata Hajiya Umma da na saka. Suka shigo gidan nan a sunan su ne ‘ya'yana. Wai saboda wai sun yi saddabaru, ni ba zan gane su ba. Saboda haka za su zo su kwashi kuɗina.
Impersonation kenan.
Ƙwarai kuwa.
Su nawa ne?
Su uku suna nan a falon ƙasa.
Suna nan?
Eh. Ina son a shiga a je a kamo su. Sa'an nan kuma abin da nake so kai, a yi bincike duk inda suka saka abokina Magaji da Wuri, domin sun je sun ɗaure shi ko a ina ne ban sani ba.
Bazuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi dan kwambo.
Na'am.
Kama ka kai.
Me ka gani?
Wallahi na ɗauka na ga kamar daga prison ka fito ne.
A'a yoni ai gara prison kusan haka ne. Wallahi ina motar ka? Dai ka kunna min AC in na ɗan sami sanyi a jikina sai maka bayani.
Mota ta?
Eh.
To yanzu ba ni da mota.
Kaga wannan mashin din shi nake da shi kuma na karɓi deposit ɗinsa.
Shi wannan ɗin?
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ta bala'i cikin bala'i, to nawa yafi naka.
Kaga.
Eh.
Mu je ka ji bayani.
An gama.
Mu je.
An gama. To kai bazuka.
Na'am.
To ai ka sai da rabin mashin ɗin ma.
Ba fa a bincike.
Ayuba, a sai kai ne?
Eh baba, wallahi ga mun zo, wallahi tallahi mun shigo. Wallahi mun shigo. Allah ya albarka.
A sai kun zo.
Baba, ga mun zo wallahi tallahi. Ubangiji Allah ya tashi ka wadanka, Allah ya baka lafiya.
Lafiya.
Wai waye Ayuba? Shi na Ayuba.
Kin san fa Ayuban shine dan kwamban. So ki nutsu da Allah, kar ki baran mana da gari kar su gane me muke tattauna.
Hajiya, a sai ke ma kin zo.
Eh wallahi Alhaji. Na ji baka da lafiya ni shine na yi karambani na ce bari in taho in duba ka.
Ai ba karambani ba ne. Soyayya ce. Wannan ya nuna irin ƙaunar da kike mun. Duk da ba ma tare, kika zo jinya ta. Gaskiya na gode miki.
To Alhaji, ya za a yi zama ka san aure da zuri'a. Ai ba a rabu ba Alhaji, shi yasa na ce bari in zo in ɗan yi jinya in samu lada.
Wannan zillaziya ce da Haruna?
Eh, mu ne baba.
Lalle duk muna baba.
Sannun ku da zuwa. Allah ya muku albarka.
Amin amin baba, amin.
Ban ɗauka cewan zan tashi in ga ina zagaye da ‘ya'yana irin haka ba. Wannan ya nuna lalle ka ina da gata.
Baba, ne abin da nake jawo hankalinka, ka kasance mai cika alkawari. Domin ita rayuwa, in kana rayuwa to akwai mutuwa. Ko ba gaskiya ba, ran da ka mutu ka ɗauki alkawari ba ka cika ba ka mutu, kana zuwa lahira kai da lawakiri wallahi sai dai da hali ta yi.
Tani, na yi alkawari ne da na kasa cikawa?
Baba eh to, wataƙila wani alƙawarin da ka yi bara na kuɗi shi yasa ina ga suke matuni.
Alkawari gano ma'aikin Allah.
Ni? Na manta kuwa. Alkawarin menene ko Tani?
Yaran ƙwambo, tuna masa mana.
Alhaji, kai da bakinka ka ɗauki alkawari ga 'ya'yanka masu albarka, ka ce za ka ba mu naira miliyan 5-5 da gida da danƙararriyar mota.
Walfale yaya, ka kyauta.
Ni? Yaushe? Ayuba?
A'a, baba ka yi, a gabana ka yi, ka tuna.
To aiko sai dai in na manta, don duk abin da kika faɗa, ai ba za ki yi ƙarya ba. To ina ji dai na yi wannan alkawarin ne lokacin bana cikin hayyacina, amma miliyan 5 ai ya yi yawa. Sai dai a baku miliyan 2 ne.
Alhaji, Ubangiji Allah ya saka da alheri, muna godiya da wannan abu da ka yi mana. Da fatan miliyan 3 da ka zabtare shi ma Allah zai baka ikon cikawa. Domin Alhaji, idan ka ɗauki alkawari baka cika ba, ranar alkiyama za a tambaye ka a cikin littafinka. Da ni ko ƙarya ne?
Haka ne kuwa, ƙwarai kuwa.
A'a to, Azima, ko ba haka ba ne?
Eh haka ne, amma ai sai ku yi haƙuri da wannan ko?
Haba Azima, haba Azima, ke ko in ba ke ƙoƙarin a ƙara mana ba, ai baki sawa a rage ko ba gaskiya ba tunda abin ga duk muna.
Haka ne yaya Zuli.
To shikenan. Na amince. Tunda kuma ranar farin ciki ne, bari na aika taska ya je ya so kaji saboda a yi ɗan biki a murnan na tashiwa ta ko?
Tafiya makarantar za a yi.
Ya Alhaji.
Yawwa.
Ai tun da na ji an hura na ce to Alhaji ya farka.
Allah ya ƙara tsare ka daga sharrin makiya. Allah duk wanda duk inda wani mugu yake nema ya ga bayanka, Allah ka sa ka ga bayansa. In Allah yadda ba za a ga bayanka ba sai dai an waiga. Inda mugu yake. Me ake buƙata Alhaji?
Zo ka tura ni saboda san in baka kuɗin da zaka je ka sayo kaji da za a yi damga a gidan nan ko ba ka ba? Saboda farkawa ta.
Eh, yau wato saboda farka da ka ba. Eh, to shikenan Alhaji. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawwa.
Allah Ubangiji kauda duk sharrin makiya. Duk wani sharri na azzalumai Allah ya kauda shi. Allah duk inda wani azzalumi yake Ubangiji ya kautar maka da shi daga cikin rayuwarka.
Wannan cin fuska ne.
Dukan magaji da wuri suka ringa duka na gidan ɗakin za mu wuce kuma tsaya.
A'a, tsaya nan. Taska.
Bari in ɗauko rumbar ɗin.
Wato babu abin da zan iya ce ma sai godiya. Na gode ma, na gode ma da irin jajircewa da ka yi har ka fito da wannan hikima da muka rantsa su inda ya kamata.
Ai Alhaji hankali ne abin tashi. An yi wa mahaifiyata cewa za su kashe ta ya fi so 100. Magaji da wuri kuwa a gabana suka gurin da suka kai ni sun ɗaɗɗaure shi, sun masa duka, sun rufe bakinsa, sun hana ni in magana. Suka zo gidan nan suka takura. Duk inda zan faɗa wani inda ka san fa na shiga irin turu ɗin haka nake jina.
To ai kaga yin haka ɗin ne yasa muka samu kafa inda muka kama su. Ko ba ka ba? Kai.
To ai ina tashi tsakar dare sai na tuna ta ni ce daidai kawai sai gashi ta kira ta ce ai sun dawo ƙasar. Sai na gaya mata gaba ɗaya abin da yake faruwa. Na ce to ta taho ta zo ta cece mu. Wallahi ita ta zo da wannan tsarin. Gashi alhamdulillah.
Taska.
Na'am.
Ka san wani abu ne?
A'a.
Ai da farkawa ta. Wannan faɗuwar da na yi da na tashi.
Eh.
Babu abin da ya zo mun zuciya kamar yarinyar nan.
Junaidiya.
Junaidiya.
Allahu
Kai. A'a. Sai na ga cewa da na tashi na rasa inda zan sa kaina.
Ai Alhaji ita ma haka. Kullum fa sai mun yi waya da ita, ya jikinka? In ce da sauƙi, ta yi kuka ta ce Allah Allah ya ba masoyina lafiya, in ce amin.
Dan Allah ba. Kai kaga ikon Allah. To ai shi ne nake ta tunani ina hotunan ta suke. Na ce Hotunan Junaidiya.
Wani hotuna wai? Suna guri na Alhaji.
Suna gunka?
Ah, yau Alhaji ai ba zan bar su ba. Na riga na san halin 'ya'ya.
Eh.
I ba so suke ba, ni ma rashin san su ne yasa ne maza na kwashe hotunan na ɓoye. Ai ina tashi dabarar da na yi Alhaji, da na ɗauke hotuna sai na je na saka su, sai na wari guda uku, sai nake tahowa da su gurinka da safe in zan gaishe ka.
Allah sarki.
Ko za ka farka in miƙa maka ga su.
Taska, taska. Junaidiya. Kai.
Tana ta cewa za ta zo ta gaishe ka, iyayen suka hana.
Don Allah.
Sai ta saka muku ta ce ya zan yi da masoyina.
Allah. Don Allah.
Wallahi ya zan yi da masoyina, ce ki yi haƙuri. Ina ji na yi kuka ya fi so 100 Alhaji.
Allah sarki. Allah sarki. Kai. To ka san wani abu ne? Yanzu abin da za a yi.
Na.
Ka je ka faɗa ma yarinyar nan.
To.
Ka ce mata ga mu akan hanya.
Ga mu nan akan hanya, zan gaya mata.
Yawa.
Zan gaya mata. Zan gaya mata insha
Yawa. Domin ka san in ba na ganta ba hankali da ba zai kwanta ba.
An gama An gama.
Ba zai kwanta ba. Yawa. To taska. Ka sani ne? Ka biyo ni bashi wanda zan daɗe. Ba zan iya biyan ka ba.
Eh, da za ka bani kuɗi da na ji daɗi.
Me ka ce?
Na, na ce a je a ce mata ga mu nan a hanya.
A to me kake jira? Taska. Abun wai kai waɗansu ƙuƙuni kake da su irin rauhane?
Ai in ka ji ina magana a ƙasa magana Junaidiyya ce.
Don Allah. Kai.
Ya Alhaji. Bari je Alhaji.
Taska. Je ka.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya danna maƙiyanka Alhaji. Allah ya danna maƙiyanka. Allah ya danna, Allah ya tabbatar da auren nan. Maƙiya su ji kunya. Sai na dawo.
Kai! Allah wulaƙanta Madina. Wallahi tallahi gaba ɗaya yadda ka gani na Madina ta yashe ni. Ban ni da komai, gaba ɗaya ta lallaba ni, ta tattara da abin da nake da shi, ban san ina ta nufa ba. Dama can ban san gare su ba, ta gama da ni. Ta yi ga.
Ya.
Ta yi ga. Ta mai da ni rijiya wallahi ta yashe ni. Ka san diya na zo nan gurin ne? Wallahi tallahi.
Garin girgiza kaya da ban kai wanki ba. Ina girgiza wata 4,000 ta faɗo 3,000 ne sai na didda a zuciya. Da ƙyar na kawo da sai da na haɗa da tafiyar ƙasa. Don Allah za a yi yanzu.
Duk dai abin da ya sa ya ɗan kwamba kuka, wannan masifar ta kai masifa. Ba ƙaramin bala'i ba ne. To amma ka sani ya ɗan kwambo, irin halin da kake ciki, ni ma shi nake ciki.
Eh, haka ne. To,
Ina fili na da nake baka labari, na sai katafaren fili za a gina night club da gidan wasa.
eh, haka.
Ashe wannan fili wasu shahararrun 'yan damfara na haɗu da su na wani babban mutum ne. Ya yi ɗan kwamba da ƙyar na ƙwaci kaina da suɗin goshi. Cikin dillalan wani tsinanne ne ana ce masa Rasha. Wannan Rashan da aka yi mata tara-tara da ƙyar aka samu ɗan wani abu.
Ai dai da ka ji nashi akwai matsala.
Dama dama ma ka san da ke ni teku ne, ba zan yasu ta daɗi ba.
Haka ne.
Ina da ɗan wani abu yanzu a ƙasa. To yanzu zancen da nake maka dai, mafarki na duk wani shiri nawa an rusa shi, sabon shiri zan saki.
Tunda ka faɗi wannan magana yanzu na ji mafita. Ya za a yi?
Eh to yanzu dai ka san tun ranar da aka yi min wannan abun na fara making arrangement na sassare to do abin da ya kamata ni in yi a ƙasa.
Yawwa. Yawwa. Ai shi yasa ba na rabuwa da kai ai.
To amma yanzu ina labarin baba da muka ce za mu dubo shi? Ka san an ce yana kwance magashiyan fa ba lafiya.
Au, ya, kai. Ni batun da na sa magana aure gabana, na manta da wani magana baba ina da rai bai da lafiya, lafiya shi nan. Kawai ni Allah na bar mu. Ni abin da ke ci min zuciya babu kuɗin, ba Madina, ba ita guri da ai ta kwashe min shokin da aka sa mata suna duka gaba ɗaya ba kowa.
To amma yanzu ya yi ɗan ƙwambo, ina Zaidu?
Zai kuma? To, sai dai ran da na je wani lokaci na nuna mishi zan yi aure. To daga nan fa ban ƙara sauraron Zaidu ba. Wai ba kwa waya ne?
Ba ma waya, amma duk shirin da muke yi an tana hannunsa.
Eh. Eh, haka ne, haka ne. Ta san wancan ma eh mu tafi kawai. Kanka.
Kafin mu ido huɗu da shi, mu shirya takardun tsaf, shi da ya zo ƙarasawa zai yi.
Eh. Kawai. An gama. An gama. An gama. Ai ka san su malamai. Jiya da ka juya da malami in da Alkur'ani a kai.
Wane irin malam Zaidu? Zaidu dai.
A'a. Bai malam ɗin a sa mai malam Zaidin kar a cire malanta.
Zaidu dai. Tare fa muke.
Shi yana da Alkur'ani a ka. To ai ya fi mu da muke da kai kamar kabewa.
To in yana da Qur'ani aka ai kaga baya aiki da shi, kaga ai kamar da la'ila ce a hannun baba guji, bai sanya zai da ita ba.
Ikon Allah. Yaya Ayuba, ɗan uwa, ashe zan sake ganin ku wato a dunkule a tare? Allahu akbar.
Yo Allah na tuba kai ko yayi malam Allah gafarta, ai duk inda jinin mutum yake ko a ina yake sai ya nemo shi ya gan shi.
Allahu akbar. Wato ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske hakika Haruna.
Waye Haruna? Kai faɗan kaka kake, duk arzikin da za a zo a kulla ƙarshe sai an dire da tsiya da kai. Ina laifin basukan ma?
Kai, da Allah ku tsaya da Allah. Abin da yake damu na kai ka san me ke damu na. Saboda Allah zai ku tsaya kuna ta wani surutun da ba shi ba ne. Wani masifa da na shiga kawai a tafi a magana kai tsaye.
Wannan wace irin musifa ce?
Wato,
Ku yi min bayani mana yadda zan fahimta.
ai dole in kuka na shiga cikin bala'i.
Dan kwambo, ba kuka ya kamata kai ba, magana ta fi sabilillahi. Halin da kake ciki ni ma fa ina cikin sa. Dan haka ka daina kuka, ka yi tawakkali, ai musulmai ne mu. Natsuwa za ka yi, ka yi wa bawan Allah nan bayanin abin da ya kawo mu.
Subhanallahi. Wato yaya Ayuba, so nake ka natsu, do Allah ka yi min bayani yadda ya kamata.
To, shi ne ai na ɗauko hanyar zai yi bayanin ka tattare. Wato masifa na faɗa. Ɗan abin da kuka tattara kuka bani, wallahi tallahi kidnapper suka kama ni. Duk gaba ɗaya sun tarkata komai sun karɓe kwana na 51. Har ganye na ci.
Ba dole rai hankali na ya tashi ba. Haba bazuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kidnappers suka kama ka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakika yaya Ayuba ka cancanci a jajanta maka.
Saboda Allah, sai fa Madina ce ta karɓo ni.
A'a, ba wai shi kaɗai ba, dukkaninmu mu mun cancanci a jajanta mana. Kuma a halin da muke ciki yanzu, taimakon nan dukkanmu muke neman shi.
Wani irin taimako ne zan muku?
Yawwa Malam Zaidu, da komai takardar nan. Yawwa. Ka gane ta ai.
La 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 la. Haza min amali shaitan. Ina ba zai yiwu ba. Wato wa'incan ɗin ma da na karɓa, wato Allah Allah nake yi in ga na maida su.
Yawwa. To wannan ɗin ma da muke so a karɓo, ta taka muke so a yi mu ma mu haɗa mu maida kasan ɗan adam in ba kuɗi. Tashin hankali ne. So muke mu ma duk abin da za a yi mu samu halalin mu saboda mahaifinmu. Ina jin ko mutuwa yi wallahi ba zai ba mu komai ba. Shi yasa muke son mu samu halalin mu ma ɗan ya kasuwanci.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wato haka shine mafi a'ala.
Yawwa. To Malam Zaidu, ka daure ka sa mana hannu a wannan takarda.
Na'am.
Duk inda za mu bi tsari na musulunci sai mu bi. In aka kwana bi kaɗan ma kwanakin, ni ma sai in ƙoƙari ka ba mu fatawa mu maida mai.
Haka ne yayi Ayuba. Wato a irin wannan musabbabin halin nake ciki. So nake in yi kasuwancin nan, bi ma'ana wato sai in kasa dukiyan kashi uku. Wato kashi ɗaya na dukiya, kashi ɗaya kuma na mai dukiyan. In ya so kashi ɗayan ni sai in yi amfani da shi. Wato hakika haka nake so in gudanar.
Shi kenan, wallahi aka raba kallahu in dai aka yi haka an fitar da mu daga cikin halaka. Sai dai mu nemo Hauwa da Zuli.
Kai dala gafara. In ana abu na rufin asiri me ya kawo zuli ciki? A tafi daga mu sai Hauwa. Haba da Allah. Ko me za sai a ce wai haka ne a nemo zuli. Na tuna ashe ita da hi ɗin wancan zuwan ma ba da.
Ai na ɗauka ka manta yanzu wancan karan in ba da dalilin na tambama da itan da aka yi da ta
Na gane kuma ai.
ba suna da alaka ba.
Na sani. Ina bazuka.
Gani nan.
A nemo Hauwa a haɗa duka. Yadda muka je ɗin nan aka gama wancan lokacin. Mu je a haka. Kawai Indiya ne da baya nan. Shi ne kawai.
Wato abin da nake so ku ainihin wato fahimta, ko da fa an karɓo wa'innan kuɗaɗen, wato babu ni a ciki, don ba ma na buƙatun a raba da ni a ciki.
A'a, wannan kar ka damu. In an karɓo ɗin sai mu raba da bazuka.
Sami ina wa ɗana.
Tunda abin da kasuwanci za a yi, in aka samu riba sai a maida mai da hakinsa.
Haka ne.
Ko kuwa bazuka?
Shi ya fi. Wallahi komo. Wallahi.
To shikenan.
Sa mana hannu.
Tafaddal kus.
Babu damuwa. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Mu dai kuɗi su fito.
Wato zan dai wato ainihin ɗabbaga hannun nan ne, amma ba wai don raina na so ba.
Mu ma ɗin dan mu samu halalin mu ne.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Alhaji Adama kenan.
Hajiya Hauwa, ƴar gidan Alhaji wanda masu yi kuɗin duk duniya.
Wannan haka yake.
Babu yanzu muna maka.
Wa, ai yanzu muna tanga maka mun yi baje-baje da kaji. Ga labal malala, ga ruwan zamzam.
Su ba dama an ce ba su da wahalarsa. Madara kwando-kwando ga kaji zuku-zuku.
Ah, ai kaza sai ka ture.
In gaji kuma? Allah Hauwa zan iya gajiya da kaza kuwa? Dama an ce kazarsu ta kai girman ɗan ƙwambo ƙatuwa ce.
Waye dan kwambo? Wani dan kwambo? Kai yanzu kaza mai girman dan kwambo wata kaza arziki ce me za a samu a jikinta? Ina ne baka ce girman bazuka? Haka kajin suke kamar da ƙasar bazuka.
Allah hajiya. Wai hajiya, wai jirgin nan ku zai iya ɗauka ta? Ki kalle ni fa yanda nake gundume min nan.
Kai awa. Kai awa. Jirgin da yake ɗaukan bijimin sha. Bijimin sa ba ɗaya ba ba biyu ba, tafka tafka shanaye zaka ce wani kai. Kai jirgi fa ikon Allah ne fa Adahama.
So nake kawai gobe in gan mu mun ke ta zo. In gan kawai muna ciki zage abu in za a ƙyale ni in zage window ɗin nan in zuro hannuna in taɓa gajimare ko dan in zo in ba da labari. Alkur'an.
Adahama, kwantar da hankalinka. Ai idan ka je can Abubuwan da zaka gani, labarin da zaka zo ka bayar idan ka dawo yafi na taɓa wannan gajimaran.
Allah hajiya.
Adhama, ai wani abin ma idan ka je ka kalli Ka'aba, ka ga zati na Ubangiji a nan. Adhama, ai kai ma ka san ba wasa.
Shi ne mafarkin da ne hajiya. Kawai na kwanta mafarki sai na ganki kawai kina labbaik Allahumma labbaik, ni ma ina labbaik Allahumma labbaik. Wallahi hajiya.
Adahama, insha Allah mafarkinka zai tabbata. Alhaji Adahama na Hauwa ikon God.
Jiya ku kin san wani abu ko hajiya?
Eh, ina jin ka.
Jiya ina gurin Ya'u mai shayi. Kawai sai na ji wani wa'azi wani malami yana faɗe.
Yana labarin Saudi Arabia kenan.
Wai duk wanda ya je maka da kuɗin haramun.
Kuɗi me? Aje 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 aje, zube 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 abinci, zube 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 zube. Tashi ka je ka kwanta, tashi. Tashi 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 tashi, sai da safe. Haka ka iya ai, daga ka samu abinci sai ka dinga soki burutsu, abin da bai kamata ka faɗa ka faɗa, abin ƙarya ma kake yi. Tashi ka tashi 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 tashi.
Wallahi ban ƙoshi ba.
Ban ƙoshi ba, wallahi ba za ka ci ba. Tashi! Muna zance ka zo gaba ɗaya ka ɓata min tunanina, ka ɓata min farin cikin da nake ciki a dama, wallahi sai in fasa.
Dan Allah dan Allah ki haƙuri hajiya.
Idan ban fasa ba ka canja min suna a dama. Ya haka? Wallahi to ba aka ci ba. Na ba awwala.
To dan Allah ko dan kwai nan kwan ƙarasa ko?
Ba zan bayar ba, awwala zan ba.
To ai yayi bacci.
Nana ai ba bacci ta ba, ita ta ci. Haka kurin? Shi dole mutum sai ya nuna maka cewa shi gaɓo ne. Wani malami ya ce kuɗin haramun? A'a, me yasa Adama yake haka ne? Sai na je Saudiyan nan ko da kuɗin me.
Yanzu kana ji ma da haki. Bari mu yi tunanin gobe. Ko da yake mu fara tunanin kuɗin nan yanzu. Idan ya ba da miliyan 2 kaga ya kama miliyan 8 kenan?
Miliyan 8 ne, sai me kuma za a yi?
To kana ji abin da ya kamata.
Ina zuwa tukuna. A maganar nan fa riga an gama ta. Ke da bakin ki kika ce kika ɗauki alkawari duk cikin kaso 20 muna da kaso 10 a cikin duk kasan 20 da za a ware na kuɗin nan. A magana ta wuce.
To amma madaki, kashi 10 cikin 20 ni na ga a harkar nan anya ko ba ku zura jiki ba? Ni fa na kawo harkar nan fa madaki.
Abun da take ce na hajiya, da bakin ki nake faɗa wannan maganar? Kin san Allah hajiya, wallahi in baki wasa ba sai sa rauhanai sai yayi hijabi kowa ban yi tsirara a gidan nan.
Tsirara kamar yaya?
A tsirara wani hajiya. Ni in dawo a madaki na, shi ya dawo a da'unsa, ita ta dawo a caratsinta. Duk ta kwaɓe wacce da za a yi.
To shi kenan, a yi haka ɗin.
Masha Allah.
Shi kenan. Yau sai maka.
Insha Allah.
Yawwa, hello Hauwa. Hello Hauwa, kina ina?
Wa ke magana waye? Ban gane ina ina ba.
Ke bazuka ne, bazuka ne.
Okay, bazuka bazuka, ina jin ka, ina jin ka. Haba bazuka, tun yaushe ni gani a mota na nufi filin jirgi zan je in sauke farali Saudi Arabia zan shiga. Kai kana ina? Haba ai ni na sai yanzu kana can gidan rawa.
A'a, ga yawo mai motar ki kwana ki juyo, yi kwana ki juyo. Ma da ofis ɗin Obinna a yanzu harka ta samu.
Wa ni ku cire na cikin wannan harka, Allah ya ba da sa'a bazuka, ni fa ba zan dawo ba. Jirgina nan da awa 2 zai tashi. Eh.
Ah, to ai kusa da ofis ɗin ne, in dai airport ne ba baya ta baya za ki biyo ba ofis ɗin Obinna. Wallahi ko minti 20 ba za ki iya barin gaya miki Hauwa, ke bari ma a taƙaice dai in buɗe miki aiki. Irin waccan harkar ce ta samu. Malam Zaidi ya sa hannu. Kuma kin san yanzu ba a ga Indiya ba, don hakan an tashi rabon kuɗin zai fi albarka.
Me kace bazuka? Irin wace harkar fa kace fa? Ita ma miliyan 18 takwas ɗin za mu samu?
Haba Hauwa, wace miliyan 18 takwas yanzu ana miki magana za a karɓi wajen 200 har da ɗoriya an ba yi wasa ba ma. Wallahi.
Kai bazuka.
Gaya masa kawai ya juyo, gaya masa kawai ya juyo. Mu mun wuce ma haɗa ofis ɗin Obinna ɗin.
Allah bazuka. He direba, direba, direba.
Karkata da mu ta titin Ɗorayi, nan za mu fi saurin zuwa insha Allah. Karkata da mu.
Aba hajiya. Kamar yaya ai kwana? Ni ma garin nan ya ishe ni. Ni garin nan ya ishe ni wallahi, ni ma na son a koma, wallahi ni ma na son a koma hajiya.
Haba, haba Adahama. Kwantar da hankalinka, ƙasar nan fa za ka fita. Za ka fita insha Allah, za mu fitar da ni da kai. Harka ce fa mai kyau. Eh, babu ƙasar da ba za mu zaga ba Adahama na. Babu ƙasar da ba za mu shiga ba, har ƙasar Cakwalkwalabaniya za mu shiga.
Ina ne kuma cakwalkwala bagiya?
Direba da Allah be quick. Sauri.
Hawa ta, hawa ta, ba ta ta, ba ta ta.
A'a. Allah, Allah.
A mai shana, wannan magana family ce. Kan na ji ta a ko'ina, ka ja bakin ka bakur. Amma yake mu je ofis ɗin Obinna. Mu je ofis ɗin Obinna, mu je yawa, mu je ofis ɗin Obinna.
Zuli zuli.
Obinna nawa.
Kai, gaskiya babanku yana son ku da yawa.
Ah, wallahi ba ɗan ƙaramin su babanmu yake mana ba. Ai bari ma ka ji, duk cikin 'ya'yanmu babanmu ranka ta kaf babu yadda yake so sama da ni.
Na gane ma. Ai abun da yana so da uba na gari shine riƙa taimakon yayin shi irin yadda babanku yana yi muku.
Gaskiya bai ba da komai ba ma a dukiyarsa inda ya ba mu.
Yariya yariya.
Haba Obinna, ba za ma a ƙara samun sunan ba, a ƙara samun shi mana dan Allah.
Ai kyau naki ya tabbata ba sai an faɗi ba. Amma mai kyau.
Ko kai fa kana fasa min kaina Obinna, ina ji da kai wallahi.
Yanzu baba mai kyau din na yan wanki suke?
Yanzu za su zo ba da daɗewa ba, kaɗan saurare su.
Excuse me.
Yes, yes, enter, enter. Okay.
Obinna.
Zuka, zuka.
Obinna.
Wannan shine zuka.
Obinna.
Wannan malam Zundu.
Barka dai.
Wannan uwa. A zauna, a zauna. Wannan awa ko? Eh, wannan dan kumu.
Obinna, Obinna, Obinna ATM ɗinmu. Babban mutum Obinna.
Okay, I understand.
Babba. Babban mutum.
ATM, no, no, no ATM.
Eh, za ka ga mazo da sassafe.
Eh, na ga ku zo da safe.
Yawwa, saboda ka.
Eh. Ba wasa da shi. Ai su di timing bayani duka.
Yawwa.
Ai baban ku na kaunan ku da yawa. Gashi na kun canja kun mun ga takarda dai. Yes. Wannan gaskiya ne takardar Alhaji kenan. Ai duk sanda zai bani kuɗi, ai ba da kuɗi wannan takarda na. Wallahi dai shine takarda ne. Miliyan 200, 200 million. Kai, baban ku na son ku. Wato abun da na lura, ya lura mun tara kuɗi shi a kamfani ya yawa. Yana dan rage kadan kenan.
Haka ne mana. Yana so mu ma mu ci gaba.
Ai da ma ya ba ku miliyan 100 100 dukan ku zai isa akwai kuɗi.
Yes. To ai Obinna shi wannan da kake ganin sa ai optimizing ne.
A'a, Obinna 200 ma ta fito. In 200 ta fito ai da sauran zance ko? Eh?
Yo me aka yi da maza in ji karya.
Eh, yayi. To yanzu transfer za a yi ko kuna son cash ne?
Eh, cash.
Cash dai.
Cash. Cash?
Eh.
Wato saboda ya samu sauƙi ba wanda kuna da cikin ku a tura mashi kuɗi?
Ah, cash.
Ah, to ga babban yayan ku.
Ya, ne ba? Eh, ka iya min.
Ah.
Iya? Turƙa shi.
Ah, ka ɗauko cash kowa ya bin na tafiya ne.
Ba wannan magana.
Obinna cash muke buƙata.
Okay. To ko wannan ko shi za tura ma kuɗi?
Eh to ni a yi mun ba damuwa a yi mun.
A'a, wa?
La, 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 kar a tura mai wannan.
Kai ma ina? A ba kura ajiyar nama ba wannan magana wallahi.
Now? A'a, cash. Alƙur'an ba ma cash. Wannan?
To a tura ma mace mana, ke a tura ma.
A'a.
Ka ji kai ba, wato mace mai rauni?
Wallahi haka ne.
Za a tura mata idan aka yi la'akari da yanayin mijinta, idan aka tura kuɗin kuma ai za mu tashi a tutan babu.
A ba da cash ɗin kawai ba damuwa. Ba a ki daina irin wannan.
Shi na gani.
Abu zai fi saukin wahala.
A'a, ba haka ba ne. Kai dai ai cash ɗin.
Kai, za ku wahala da ni, na fi so a transfer. To ko a tura ma Zuli.
Eh, zai yi wallahi.
Wa?
A bani mana ya ɗan kuma me ya ce?
Ka ba mu cash. Cash.
Ina zuwa.
Ka fa ka tura ma wani kuɗin nan fa, ka fa bari cash ɗin ya zo. Ka fa ka.
Ha, wai ba yan uwanka ba ne, ba ka yarda da kowa ba ne?
A'a, ka ka tura mu.
Ko ba ku yarda da junan ku ba ne?
Hello? Yawa, ai maza maza a kawo kuɗi na suna nan gurin. A kawo shi cash, miliyan 200, 200 million cash.
Masha Allah.
A kawo shi a kasa.
Shi kenan.
Eh, babu dollars. Naira a kawo, kuna son naira ko sai dollar?
To ma maka fi so.
A kawo mana.
Ko ƴan naira 50 50 ne a kawo mana.
To, a kawo su haka ba matsala. Eh, a kawo suna jira dala. Yanzu yanzu fa. Yanzu za ku samu kuɗin ku.
Ina ai shi cash optimizing ne.
Eh, a baka da matsala. Eh.
Bazuka. Rabo na da layi. Ina kan hanya ta bazuka, ka sa na dawo zan karɓi wannan abin arziki bazuka. Allah ya mahaifiyarka albarka.
Amin.
Da ba dan ka kira ni ba wanda zai kira ni bazuka. Allah ya saka maka da alkai.
To awon ma banda ke da abin arziki bai karɓe ki ba, yanzu in ke ce zaki kira ni kin samu karuwa in zo in kari ne a haɗa ya majinin.
Ba bazuka, ka manta baya mana. Ba bazuka yanzu Ka manta baya mana.
Kai. Ba ke ke da godiya ba da Allah. Ni nan ya dan kwan ba, ni ne nake da godiya. Yanzu wannan baban Allah malamin nan gashi nan aran nan. Irin taimakon da kuka yi min da kai da bazuka. Ai Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Ka diba wannan yarinya, ba zan manta da ke ba. Ai ke ma kin taimake ni, kin yi min abubuwan da ba zan manta ba. Allah ya saka miki da alheri. Kuma mu nan kullun addu'a miki Allah ya sa ma a gama komai. Iye? A'a. Ka gani?
Ba burin maji haji sallah ba.
Babu komai yayi dan kwamba, ai wa kai ne. A'a.
Ya kuɗi sun zo.
Yes, kuɗi yanzu.
Kuɗi sun zo.
Kuɗi ya zo, kuɗi ya zo, kuɗi ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. Bazuka, menene haka? Me nake gani? Eh? Haba bazuka, ina kan hanya ta tafiya ƙasa mai tsarki. Bazuka, ashe kira na kai zuwa shiga cikin masifa da bala'i. Haba bazuka, haba bazuka, na tuni fa na nisa ina hanyar airport. Haba dan Allah dan Annabi.
Ranka daɗe, kuɗin kuma har da ƴan rakiya ne? Ranka ka saita ni, ranka daɗe, wallahi ka saita ni. Kada shaidan ya matsa, ka san shaidan munafiki ne. Dan Allah da ina ma'ana la ilaha illa ba maliki sai Allah. Wala ma abu ne babu abu bauta bila da gaskiya sai Allah. Illa huwa fa ce hirabul ubadi ba suka banne ban dan Allah ranka daɗe, wallahi ka san Allah ranka na wallahi ka ga ranka daɗe. Dan Allah ka taimake wallahi.
Shut up! Aiki ne, aiki ya zo kafin.
Haba yayi dan uwanmu, haba yayi dan uwanmu.
Aliboy. Kai obin nan gaskiya baka da mutunci. Wannan wani irin cin amana ne. Haba mana dan Allah dan Allah, wannan wani irin abu ne.
Ba shi ne ba, haba obin nan.
Eh, yarinya mai kyau.
A'a, ka aje wannan magana, babu magana yarinya mai kyau, wannan dai wulakanci ka shirya mana wallahi.
I'm sorry yarinya mai kyau. Wallahi it's too late. Hausa ya ce baki a kalam ya bushe. Ni kai na bai so haka ya kare tsakanina da ke ba. Eh, officers.
Eh, ai. Ai, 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 ai.